A karo na biyu, Ɗan Bello ya fito ya tona asirin shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu a dangane da sake sabon ɗaga man fetur da aka yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai wata majiya ta bayyana mana cewar Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi bayani akan cewar shi ma bai san an ɗaga farashin man fetur ɗin ba. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki. Sannan kuma a cikin dai duka labaran zamu ji inda shi kansa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya dawo ya tattaro kayansa da kuma tsinsa ya dawo jihar Sokoto da zama domin kawo ƙarshen su Bello Turji, wanda 'yan bindigar yanzu haka suka fara shan jinin jikinsu. Sai dai kuma za mu ƙara jin ƙalubalen al'umma a dangane da Bola Ahmed Tinubu da kuma martanin da suka mayan masa akan wannan magana tashi da ya ce bai san ma an ɗaga farashin man fetur ɗin ba, da kuma yanayin yadda suke ƙalubalantar su kansu a sojawan Najeriya a dangane da dawowarsu jihar Sokoton cewar ba wani abu za su tsinana ba. To kafin dai mu je cikin labaran duka-duka baki ɗaya, sai ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo ku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Hakika dai an yi shanya, haka zalika ruwa ya sauko ya jiƙa, ma'ana dai Bola Ahmed Tinubu ya yi shanya domin ganin cewa sun bushe ya kwashe, amma kuma ɗan Bello ya zo ya fesa musu ruwa. Hakikanin gaskiya wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata a duba, duba da yanayin yanda yanzu aka ƙara wa man fetur kuɗi a cikin ƙasa Najeriya. Sai dai faɗan Bello ya fito ya kwance zane a kasuwa yayin da ya fallasa zare da abawa, ya fallasa shugabannin Najeriya da kuma makasudin abin da yasa ake ƙara man fetur ɗin a cikin ƙasa Najeriya kuɗi, wanda hakan yakan dangwala rayuwar talakawa a yaji ƙwarai da gaske. Hakika kunci da tsanani yana tattare da ƙara ɗaga man fetur ɗin da ake yi, a cewar ɗan Bello, wanda ya ce kuma su babban ribarsu a nan wajen shine babban kamfanin sa na Oando yake so ya ga ya kai wani mataki wanda a duk duniya ma za a riƙa saka shi a jerin a kamfanonuwa waɗanda suke samar da riba a cikin ƙasar ta Najeriya. In bayan haka ba shi da wani riba, ba shi da wata abu da yake nema a cikin ƙasar Najeriya, domin duk abin da yake so ya tara ya tara iya wannan jami subsidy da ya yi na hawan mulkin nasa kawo yanzu. Lalle babu shakka Tinubu ya tara duk abin da ake so a tara, amma mai cin zali da cin zarafin al'umma shine abin da ake so a yi. Haka zalika ana so a ga dukkanin waɗansu talakawan Najeriya sun rasa 'yancinsu, kamar yanzu a yanda ba su da 'yancin za a ci gaba da taka suna ji suna gani su yi haƙuri, amma idan suka san ciwon kansu, haka zalika aka ba su ilimi, aka ba su ruwa, aka ba su dukkanin wani abu na more rayuwa, aka ba su farin ciki da kwanciyar hankali, aka magance musu 'yan ta'adda irin su Bello Turji, to fa lalle babu shakka za su samu damar tunani mai kyau wanda za su iya yin tunanin da za su ga kamar ma daidai suke da shugabannin a tunanin shugabannin, a cewar Dan Bello. Sai dai kuma ya ce duba da idan aka yi hange da ƙasashen da suka ci gaba a yau, za a hango sun ci gaba ne ta sanadiyar san talakawansu da suke, wanda su ma kuma talakawan ba sa cewa daga irin abubuwan da suke samarwa a cikin ƙasa, duk da cewa suna da yadda za su yi. To amma mu an hana mu yadda za mu yi, don ganin in mun sami yadda za mu yi za mu cutar da shugabanni. Wannan shine babban tunanin shugabannin, sai dai kuma hakan yana tattare da babban zalunci. Hakika dai Dan Bello ya bayyana cewa babban abin da ya sa su kansu NNPC suka ƙara ɗaga wannan man fetur, suna duba irin ribar da take shigo masu ce, duk da cewa kuma wannan karan sun yi ittifaƙin ba su taɓa samun riba kamar ta wannan karan ɗin ba, wanda sun yi ittifaƙin sun samu riba kimanin naira tiriliyan 3 a duk wata wanda suke shigo musu, wanda kuma wannan tiriliyan 3 ana nufin biliyan 3,000. Lalle babu shakka dai akwai babban makirci da shirye-shiryen zamba da shugabanni suke shirya al'ummar Najeriya, a cewar Dan Bello. Ya ce kuma suna ganin cewa suna da riba ne wajen ganin cewa sun ci gaba da tattake talakawan, sun ci gaba da yin abubuwan da suka ga dama wajen ganin cewa sun hana dukkanin wani talaka da yake rayuwa a faɗin Najeriya. Bangaren yadda ya bayyana, ya ce lalle babu shakka idan dai har ana so a samu ci gaba, dole ne sai talakawan Najeriya mu mun cire wa zuciyoyinmu tsoro, duba da abin ƙara faruwa yake. Bayan zanga-zanga dai an yi zanga-zangan ne kuma dama akan cire subsidy shine abu na farko wanda aka yi zanga-zangar a kansa. To sai dai kuma abubuwan duk da suke faruwa a yanzu haka sun sake dawowa koma baya, wanda an yi zanga-zangar da neman sauƙi, sai dai kuma an zo an sake samun ƙari. To yanzu kuma wani irin hukunci da mataki talakawan Najeriya kenan za su ɗauka? Yana da kyau a ce talakan Najeriya ya waye a yau a ƙasar Najeriya, ya buɗe idonsa ya gane irin cutarsa da ake da kuma zaluntarsa. Wasu mutanen kuwa lalle babu shakka suna ganin cewa Idan dai har mun fito mun faɗi gaskiya, kamar haɗa husuma muke. Duk a cikin bayanan ɗan Bello ne yadda yake ƙoƙarin wayarwa da mutane kai. Kuma kamar yadda ya faɗa, wasu mutanen suna fitowa suna zarginsa da cewar yana haɗa husuma ne tsakanin gwamnati da kuma al'ummar ƙasa Najeriya. Sai dai waɗansu suna ganin cewa gaskiya yake tsagewa komai ɗacinta a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda waɗanda suke ganin cewa ɗan Bello gaskiya yake faɗa a cikin ƙasar ta Najeriya sun fi waɗanda suke ganin ba akan daidai yake ba yawa a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan haka ya ce ya samu ƙarfin gwiwar ci gaba da bayyana gaskiya, kuma haka zalika har a wajen Allah ya riga ya fita da irin abin da Allah ya bashi, ya yi amfani ta hanyar da ya dace wajen ganin cewa ya wayar da al'umma kai. Kuma a yanzu ma alhamdulillah mutane da dama sun gane shiri da kuma makircin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu da kuma dukkanin waɗansu shugabanni da suke azzalumai a cikin ƙasa Najeriya. Babu shakka wannan kira da ɗan Bello yake yi ya sake ƙe ƙasar da zuciyoyin matasa, wanda yanzu haka ake ganin za a sake ɗaukar wani sabon mataki a dangane da tsadar man fetur da aka ƙara a ƙasar Najeriya. Lalle babu shakka akwai babbar kacaniya a nan gaba, sai dai kuma Allah Ubangiji ya kare mu. To a nan ɓangaren kuma Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro na ƙasa Najeriya, ya koma jihar Sokoto domin ganin cewa ya kawo ƙarshen dukkanin 'yan ta'addan da suka addabi jihar bayan kashe sarkin Gobir, ana dai sarkin Sabon Birni da aka yi a cikin Sabon Birnin. Lai babu shakka a cikin garin Sabon Birni an kashe sarkin Gobir, haka zalika abin ya zama karo na fari da aka kashe wani sarki a dangane da ɗaukewar 'yan ta'adda bayan kuma an karɓi kuɗin fansa. Ana cikin hakan ne kuma sai ɗan ta'adda Bello Turji ya sake fito da sabon bidiyo a dangane da kama waɗansu manyan motoci na hafsoshin sojojin ƙasa Najeriya da suka yi a cikin dajin jihar Sokoto, wanda abin ya matuƙar ba da mamaki, wanda daga bisani ma dai suka ƙona motocin, wanda wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da haka ba, suna ganin kamar setup ne na gwamnati, kawai an kawo musu makamai ne a cikin wayannan motoci, wanda a daga bisani dai sun riga sun ƙona motocin. Sai dai a cikin bidiyon an ji inda suke cewa a je a kwaso fetur, a kwaso fetur, a zuba mashina domin a samu na rangadi, wanda yake nuni da cewa akwai fetur a ciki wanda aka kawo musu. Wasu ma suke zargin akwai kayan abinci, sannan wasu suna ƙara zargin akwai makamai, wanda kuma an hango waɗansu robobi da suka fito da su daga cikin motar waɗanda suke nuna irin jakunkunan alburusai ne. Hakika wannan ya bayyana ƙararra cewar gwamnati ita tana sane ta turo da wannan lamari. Sai dai kuma daga bisani yanzu bayan dawowar ƙaramin ministan tsaro cikin jihar Sokoto ya sa mutane sun wa fahimtar daidai. Wasu suna cewa ba ta sa hannun gwamnati ake ta'addanci ba, saboda in ba haka Bello Matawalle ba zai dawo domin kawo ƙarshen a shi kansa ta'addanci a cikin jihohin na arewacin Najeriya ba. Idan da sa hannunsu ba ma za su yi hoɓɓasa ba, sai dai kuma hakan zai iya kasancewa kamar gyaran siyasar su ne a nan gaba. To mutane dai sun shiga wa in ba wa in ba a kan lamarin, amma lalle yanzu haka Bello Matawalle ya dawo cikin jihar ta Sokoto, kuma ya yi kira ga shugaban hafsar sojojin Najeriya akan su masu duka su dawo jihar Zamfara da jihar Katsina da kuma jihar Sokoto da sauran jihohi inda ta'addanci ya addabe su, wajen ganin cewa an ga bayan dukkanin wasu 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewacin na Najeriya. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, su ne labaran da muke ɗauke da su a yau a yanzu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.